Niyyar ɗauki ɗora da suke da APC ta sa Kashim Shettima ya fara rarrashin 'ya'yan jam'iyyar, in ji ADC. Martin Dixon jigo ne a jam'iyyar ADC.
An rigiya an ɗauki salo na rashin adalci a ita jam'iyyar ta APC, domin abubuwan da muke ji a waje shine ana so a ɗora 'yan takara da ƙarfi da yaji, kuma ina ganin wannan korafin shi yasa shi Vice President Kashin Shatima yake kira akan kar su gurgunta jam'iyya. Amma wannan ina ganin kamar ba za su guji wannan ba, domin idan inda akwai rashin adalci, dole ne za ka samu irin wannan abubuwan. Mu kuma muna kira gare su da kar su biye wa mutanen da suke su yi mulkin kama karya, suna mulki kamar sojoji, bayan kuma ana mulki ne na demokradiyya na farar hula. A duk wanda aka yi masa rashin adalci ya zo dai nan ADC, muna hannunmu a buɗe, ƙofar mu a buɗe, kuma mu karɓe su.
A wani rahoto da jaridar Daily Trust ta wallafa, mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya ce cikin ɗimbin masu neman takara, a ƙarshe mutum ɗaya tilo ne zai samu a zaɓen fidda gwani, saboda haka akwai buƙatar su kai zuciya nesa, kada su yi abin da zai raunata jam'iyyar tasu ta APC. Sani Ahmad Zingina na da ƙwarin gwiwar babu abin da zai faru bayan zaɓukan na fitar da gwani a APC.
Dama ba kowa ba ne dole zai zama ya samu mukami ko kuma ya samu hayewa a primaries. Saboda haka akwai bukatan a tunatar da su cewa lallai akwai bukatan su ɗauki kaddara. In sun samu, fallah wanda ba samu ba kuma su yi haƙuri. Ita gwamnati tana da faɗi, wanda in aka yi haƙuri, insha Allahu kowa zai gani a ƙasa.
Sai dai masana harkokin siyasa irin su Dr. Ibrahim Baba Shatambaya na ganin akwai wasu abubuwa guda uku.
Na farko dai, duba da irin yawan bukatocin da 'yan siyasa ke da a wannan jam'iyya, zai wuya jam'iyya ta iya biya ma duka masu neman takara bukatocinsu. Saboda haka wannan hange nesa ne na ganin cewa yana yiwuwa a ɗabi'un 'yan siyasar Najeriya, duk lokacin da wasu daga cikinsu ba su samu lashe zaɓuɓɓuka ba, sai su zamanto sun sauya ma wannan jam'iyya baya. Na biyu kuma, muna iya duba cewa ita jam'iyyar mai yiwuwa ne ba ta yi tsaftataccen shiri na ganin cewa ta ba ma kowa haƙƙin shi ba a wurin zaɓuɓɓukan fidda gwani. Musamman mun fara ganin yadda wasu gwamnoni ke fidda shafaffi da mai wanda suke ganin cewa su ne za su maye gurbin su da sauransu. In dai har ba ta ba kowa dama ya gwada ƙarfinsa ba ne, to yana mai yiwuwa wanda aka tauye ma haƙƙi na hana su takara ta hanyar fidda 'yan takara wanda aka amince da su, wanda masu mulki suka amince da su, to yana iya yiwuwa ya kawo wata babbar barazana ga wannan jam'iyya. Na uku kuma, yana iya yiwuwa cewa wannan kalamai shi mataimakin shugaban ƙasa ya yi ta duba da cewa irin shirye-shiryen da suka yi na ganin cewa jam'iyyu masu adawa ba su samu sakat ba wurin tsara jam'iyyunsu ta hanyar da za su kalubalance ta jam'iyya mai ci a matakai a zaɓuɓɓuka masu zuwa. To yana yiwuwa shi mataimakin shugaban ƙasa yana ganin cewa wannan tsarin da suka yi yana iya ba jam'iyya mai ci ruwa.
Wannan na zuwa ne bayan da rahotanni suka nuna yadda ake samun tururuwar masu neman takara na APC wurin sayan fom, wanda wasunsu an tsammaci za a samu fahimtar juna wani ya janye wa wani gabanin zaɓukan fitar da gwani da APC za ta gudanar a Mayun shekarar nan ta 2026. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.